Rahim wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah shi datar da mu, ya yafe mana laifukanmu. Tambayoyi da kuma bayani akan abin da ya shafi olsa, gyamban ciki. Mutane da yawa sun kira ni a waya sosai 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 akan abin da ya shafi ita wannan olsa. Kuma mun ba da magungunan da ya kamata a haɗa a amfani da su ga duk mutumin da yake da matsala ta gyamban ciki. To, domin ku muke yi kuma muka bayar a haɗa. Wasu ce ba su da lokacin haɗawa, wasu su kawo wasu uzurrurruka. To, duk abubuwan da muke faɗa, akwai wanda muna haɗawa, akwai wanda ba mu haɗawa, sai dai mu ba ku mu ce ku haɗa. To, na daga cikin abin da muke haɗawa, abin da ya shafi ulcer, kowace iri ce, mai sa amai ce, mai sa ciwon ciki ce, mai sa ƙwarnafi ce, mai sa gyatsa ce, mai riƙe ƙirji ce, mai riƙe gadon baya ce, kowace iri ce in dai a nan take. To, a kira mu, insha Allahu Rabbi akwai ganyayyakin da za mu sana'anta mu baki, mu baka ka sha. Ga duk wanda yake buƙata sai ya tuntuɓi lambobin wayar da yake gani yanzu ko kuma ya tura saƙo. Musamman wannan lokaci da muka tunkara, lokaci mai tsada, lokaci mai daraja, lokacin watan azumin Ramadan. So da duk wanda yake buƙatar wannan haɗi na maganin ƙwarsa gyamban ciki sai ya tuntuɓe mu kamar yadda aka saba. Allah shi warkar da mu, ya datar da mu. Kar manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Ma'assalam.